Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da Birnin Kebbi da Zamfara ta.
To madalla jama'a, assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Lantarki Sinadarin Rayuwa. Shirin da kamfanin rarraba hasken wutar lantarki da ke nan Kaduna ke ɗaukan gabatar da wannan shirin. Shi da wannan kamfani, kamar yadda kuka sani, shi ke da alhakin rarraba hasken wutar lantarki a jihohi huɗu na arewa maso yamma, wato jihar Kaduna da jihar Zamfara da jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi. To a kullum muna tare da shi wannan dai babban jami'i, Malam Idris Muhammad, na sashen hulɗa da jama'a na wannan kamfani. Malam Idris, barka da zuwa.
Ya, Alhaji Yusuf, assalamu alaikum.
To ina ganin a wannan shirin son ka yi bayani ne akan abin da jama'a yanzu suke gani. Wasu ya ba su mamaki, wasu kuma dai abin da har yanzu dai suna ɗan kokawa haka, wato akwai wuraren da yake zaka ga ana samun wuta kamar ba a ɗaukewa ma kwata-kwata. Akwai wasu kuma ɓangarori daban-daban waɗanda yake su kuma dai har yanzu wutan bai wadace su ba. To amma kafin mu je nan, ga wannan sako.
Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.
Kai jama'a, wannan abin takaici da mai ya kama san zuciya da rashin imani ya zame ma mutane ado. Allah wadaran naka ya lalace.
Kasimu, me ya faru ne? Na ji kana ta surutu har da tofin alatsi ne.
Bari Malam Kasimu, yau kwanan mu 3 ba mu da wuta. An samu wani mara tunani da rashin sanin ya kamata ya shiga transformer ya datsa kebur ɗin da ke ba mu wuta. Duk unguwan cikin duhu ake ɗib.
Ai naku da sauƙi, mu yau kwanan mu 9 ba mu da wuta. Yaron nan Karo dan gidan yar buga ya shiga transformer yana taɓe taɓe, kankace kwabo transformer ya buga. Yanzu haka an ce transformer ya lalace. Wani abin haushi ma, wai wasu jama'a na zaune suna kallon shi a lokacin, amma aka kasa samun wanda zai tsawata mishi sai da ya kai mu ya baro tukunna.
Kash, abun bai yi daɗi ba, wai mahaukaci ya ci kashi. Shi yasa kullum kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke faɗakar da mutane a daina jone-jonen wuta ba bisa ka'ida ba, a daina sagala waya idan aka yanke wa mutum wuta, a daina lalata mita, sauran kayayyakin samar da wutar lantarki. Uwa uba, a daina sa 'yan bani na iya shiga transformer da zimmar yin gyara. Kai ko Halliru, ai nan gaba sai kun yi tara so tara ba ku samu wuta ba, in dai za ku ga ɓata gari suna lalata kayan amfanin jama'a kuma ku ƙi yi musu tsawa.
To ai in kunne ya ji, masu iya magana kan ce jiki ya tsira. Sata da lalata kayayyakin lantarki babban illa ce ga al'umma, kuma yana kawo koma baya ga tattalin arziki da jin daɗin jama'ar ƙasa. Mu kai rahoton duk wanda muka ga yana aikata wannan laifi ga hukumar 'yan sanda, Civil Defense ko ofishin kamfanin Kaduna Electric mafi kusa. Wannan sako ne daga kamfanin Kaduna Electric.
To madalla. To Malam Idris Muhammad, kamar yadda ne bayani, ban sani baya za ka takaita ma jama'a bayani akan yadda wannan hasken wutar lantarkin ke kasancewa. Wasu wurare sun fi wasu wurare samun wuta isasshe, wasu kuma ba su samu isasshe.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani kamar a shiri biyu da suka wuce, Alhaji Yusuf. Yanzu a ƙasar nan ana samar da wutar lantarki ne ta muhimman hanyoyi guda biyu. Ta amfani da iskar gas da kuma ruwa, wato a datse ruwa a yi dam ana amfani da shi. Kuma kamar yadda na yi bayani a wancan shirin, kusan kashi 80% na wutar lantarkin da muke amfani da shi yanzu a ƙasar nan ana samar da shi ne ta hanyar da ake amfani da iskar gas. To kaga iskar gas ya zama wani muhimmin sinadari a harkar samar da wutar lantarki. Kuma duk lokacin da aka samu wani tsaiko a samun gas ɗin, to shi ma wannan tsaikon a samun gas zai haifar da tsaiko a harkar samar da wutar lantarki. To abin da ke faruwa shine yanzu haka yawan iskar gas da ainihin kamfanonin da suke samar da wutar lantarkin, wato generation companies kenan, ya ragu ƙwarai da gaske, saboda kamfanin samar da iskar gas na ƙasa ya taƙaita yawan gas da yake ba wa'annan kamfanoni. Dalili kuma shine gaskiya yana bin Wayannan kamfanonin da suke samar da wutar lantarki bashi ne mai yawa.
Mai yawan gaske.
Ne na gas ɗin da aka ba su suka samar da lantarki, amma kuma ba su biya ba. To maganan nan da muke yi, Alhaji Yusuf, abin da ake samarwa a ƙasar gaba ɗaya bai wuce megawatt 3,000 da ko kila 200 haka ko 150 haka megawatt. To ana nan kuma akwai takwaranmu, wato kamfanin dakon lantarkin, transmission company To su transmission company suke da alhakin dakon lantarki daga inda aka samar da shi zuwa inda za a yi amfani da shi.
company kenan.
To akwai abin da muke kira a turance national grid, wato wani kaman ka ce ainihin rumbun ajiyewa da kuma rarraba wutar lantarki a ƙasar gaba ɗaya. To su TCN suke da alhakin tabbatar cewar wannan rumbun yana aiki yadda ya kamata, kuma wannan rumbun bai durƙushe ba. Wato abin da muke kira a turanci system collapse. Domin shi lantarki yana da wani abu, gwargwadon abin da aka samar, dole ne abin da ake amfani da shi na kayayyakin lantarki ya zama nauyinsu ya daidaita da abin da ake samarwa. Misali, in kana samar da wutar lantarki megawatt 1, to kayayyakin wutar lantarkinka nauyinsu kuma kada ya wuce megawatt 1, domin da zaran sun wuce wannan abin za su durƙusar da duk na'urorin da ke samar da wannan lantarki. Ko da janareta ne na gidanka, in janareta na gidanka misali a ce KVA 5 ne shi ƙarfinsa, to haka kuma in ka kunna shi, kayayyakin wutan da kake za ka kunna, to su ma kada ya wuce haka nan, don da zaran ya wuce haka nan za su durƙusar da wannan janareta ɗin gaba ɗaya.
Saboda haka abin da ke faruwa da wancan babban rumbun da yake adana wannan wutan kenan da kake da turanci ke cewa system collapse, idan har an loda mishi
abin da ya fi hakan nan, to dole zai collapse. Kuma abin da ke faruwa, shi system collapse ɗin yana haifar da matsaloli mai yawa ne a ƙasar gaba ɗaya. Ɗaya daga ciki shine idan ya faru, duka ƙasar ne za a rasa wuta. Kuma kamar misali ne ka duba, ko da a jihar Kaduna ne, ka tsaya ka duba, kila akwai wani asibiti da ake ma wani aiki a lokacin nan, kila akwai wani ma'aikatar ruwa a lokacin suke aiki, kila akwai wasu masana'antu a lokacin suke aiki. To da zaran ya durƙushe, to gaba ɗaya duka ƙasar za a rasa wuta. Illa na ɗaya kenan. Illa na biyu shine kuma kafin a farfado da ainihin wannan ainihin tashoshin samar da lantarkin da kuma ainihin rumbun ajiyewa da kuma rarraba lantarkin, wato national grid ɗin kenan, to yakan ɗau lokaci. Ba abu ne wanda yake zai iya faruwa a cikin minti 1 ko ka ce za ka warware shi cikin awa 1 ba. Saboda haka su kamfanin TCN suke da alhakin tabbatar da cewar national grid ɗin nan bai durƙushe ba.
To, Malam Idris Muhammad, kafin ka ɗan ci gaba, ɗan numfasa, bari mu isar da wannan saƙon.
Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.
Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na sayo wutar lantarki na naira miliyan 5,000 zuwa miliyan 7,000 a kowane wata?
Shin ko kun san cewa wajibi ne kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya biya kuɗin wutar da ya sayo a duk wata?
Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na biyan taran kashi 4% na kuɗin wutan da bai Bai biya ba a duk wata?
Shin ko kun san cewa dukkan kamfanonin samar da wutar lantarki, wato generation companies, da kamfanin dakon lantarki, wato Transmission Company of Nigeria, TCN, sun dogara ne kacokam kan kuɗin wutar da muke biya domin gudanar da ayyukansu?
Shin ko kun san cewa naira 20 ne kawai a cikin duk naira 100 da kuka biya na kuɗin wutar lantarki ke zuwa aljihun kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna?
Shin ko ka san cewa idan ka ƙi biyan kuɗin wuta ko ka yi amfani da lantarki ba bisa ƙa'ida ba, ka ha'inci maƙotanka da sauran jama'ar jihar mu baki ɗaya?
Shin ko kun san cewa satar wutar lantarki, lalata mita da amfani da wutar lantarki ta bayan gida laifi ne babba wanda ka iya kai ka kurkuku na tsawon shekaru 5 da kuma tara mai tsanani?
Turƙashi, ashe kenan biyan kuɗin wuta shine ƙashin bayan ci gaba da samun ingantacciyar wutar lantarki.
Dole ne mu dinga biyan kuɗin wutan mu a kowane wata domin samun ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa.
Da kuɗin wutar lantarkin da muke biya ne ake siyan transformer, wayoyin rarraba wutar lantarki, gyare-gyaren na'urorin da suka lalace, sayan motoci da kuma biyan albashin ma'aikata.
Mu zama 'yan ƙasa na gari, mu rinka biyan kuɗin wutan mu akan kari, mu guji lalata mita ko amfani da wutar lantarki ta bayan gida, mu guji satar wuta ko sagala waya, mu tabbata an ba mu rasidin mu a duk lokacin da muka biya kuɗi. Wannan saƙo ne daga kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna.
To, Malam Idris Muhammad, da wancan irin bayani da ka yi, to ya za ka danganta shi da kuma wannan tambaya na jama'a da suke ganin ya shafi abin yanzu?
To, abin da ke faruwa kenan. To, su kasancewar ba a son ainihin rumbun wutar lantarkin na ƙasa gaba ɗaya durƙushe, sai suka fito da wani sabon tsari na a duk lokacin da aka samu matsala, maimakon rumbun wutar lantarki na ƙasan gaba ɗaya durƙushe, a'a, sun sa wasu na'urori ne wanda ake kira a turanci under frequency release. Su waɗannan na'urorin aikinsu shine su hango matsala lokacin da yake tafe, tun bai faru ba. Da sun hango shi, sai su yi maza su ɗauki mataki na a hana aukuwar Wannan matsala ɗin.
wannan matsala.
To yanzu an sa wa'annan na'urorin ne a wasu wurare. To inda suke samun wutan da yawa yanzu, nan aka sa na'urorin, amma inda ba su samu yanzu su ne muna nan muna ƙoƙari da mu da takwarorinmu na TCN ɗin na mu duba yaya za a yi ne a ƙara daidaita al'amuran. Wannan mataki ne wanda aka ɗauka na ganin cewar abin nan bai durƙushe gaba ɗaya ba. Kuma ana nan ana ta ƙoƙarin ganin hanyar da za a inganta abin ne, domin waɗanda ma yanzu suke kuka ɗin mun sani da yawan mu ma nan muke zaune da mu da iyalinmu.
Ku ma'aikatan ma.
Mu kanmu ma'aikatan.
Saboda haka su ƙara haƙuri. Su ƙara haƙuri dai, wannan abu a hankali zai zo.
Insha Allah.
Su kuma waɗanda suke samu yanzu kada gabansu ya faɗi cewa a'a, kila na wani lokaci ne abin za a koma gidan jiya.
Haka maganar take, insha Allah.
Masu saurare, bakin abin da ya samu kenan, sai kuma a tara a lokaci na gaba domin jin wani sabon shirin a cikin wannan shiri na Lantarki Sinadarin Rayuwa, wanda kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Kaduna, wato Kaduna Electric, ke ɗaukar nauyin kawo muku. Yusuf Zan Dogara ke cewa huta lafiya a madadin Malam Idris Muhammad, babban jami'i a sashen hulɗa da jama'a na wannan kamfani.
Kaduna Electrical